Yasa na ce ku riƙe sassaƙen ɓaure. Sassaƙen ɓauren nan, idan kika ɗebi cokali ɗaya babba, kika ɗauko citta da kanumfari, kika ɗauko mazar ƙwaila, siga, kika haɗa su guri ɗaya kika dafa, kina sha kamar shayi, wallahi kafin ki gama shan wannan haɗin da kika yi, za ki ga yadda ni'ima za ta riƙa sauka a jikinki. Abubuwa ne masu sauƙi. Sassaƙen garin ɓaure. Ki je kasuwa inda ake sai da saƙi-saƙi. Saƙi-saƙi, ki ce a baki sassaƙen ɓaure. Ki busar da shi, in busasshe ne ki daka shi ko ki kai a niƙa miki. Idan kuma kina buƙatar wanda muka haɗa mu muna da shi. Sai ki kira mu, za mu saida miki garin ɓauren. Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Magana ta naku mata, ni'ima, ni'ima, malam maganin ni'ima za ka bani, a malam ka ban maganin da zan riƙa jikewa, malam ka ban maganin kaza. Mun sha gaya muku, ni ban san iya adadin kalaman da zan muku akan abin da ya shafi ni'ima ba. Ita ni'ima nan da kuke magana halittacciya ce kamar yadda nake faɗa. Idan kuka ta ɗauke, to akwai abubuwan da ya sa ta ɗauke. Kowane ɗan adam da yanayin rayuwarsa. Wani dama can shi bai da ƙarfaffan sha'awa kwata-kwata. Ita kuma sha'awa sai ta motsa sannan ruwan ni'ima yake fitowa. Mata yadda suke samun matsala a wajen ruwan ni'ima shine wajen saduwa. Duk matar da gabanta a bushe yake babu ruwa, to dole ne in aka zo saduwa aure ta riƙa jin zafi. To me yake kawo wannan? Kamar yadda muka sha bayani, mun sha bayani, toilet infection yakan kawo irin waɗannan matsaloli. Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Wanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su tuntuɓe mu a lokutan da muka ba da, ko kuma su tura saƙo ta WhatsApp ko kuma ta SMS. Abin da muka ba ku shi muke ƙara maimaita muku, domin wasu da yawa ma ba sa ma sauraron abin da ake faɗa, sai dai kawai su ɗauki namba su kira su ce, malam ka ce me, da Allah ina son ka gaya min ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Haba, bidiyo fa muke yi, mai bayani da Hausa ta yadda kai Bahaushe ne, ke Bahaushiya ce. Mu faɗi adadi, mu faɗi quantity kenan, mu faɗi lokaci, mu faɗi yadda dose, yadda za a zuba, yadda za a amfani da shi. To har idan magani na da muhimmanci a wajenki ko a wajenka, ya kamata ka tsaya ka kalla domin ka aiwatar. Sassaƙen ɓaure, a daka shi ya zama gari. Bacin an ɗebo sassaƙen ɓauren, an busar da shi, an daka shi ya zama gari, ki samu guri ki aje kayanki. Sassaƙen ɓaure, wannan sassaƙen ɓauren zai miki aiki fiye da tunani. Zai miki maganin basir in kika sha shi da ruwa. Zai miki maganin dattin ciki, dattin mara in kika sha shi da kika haɗa shi da kanumfari. Ki ɗibi cokali ƙarami ki zuba, ki ɗan sa kanumfari ki zuba, ki haɗa shi ki dafa kamar yadda ake dafa shayi, ki tace, duk wani dattin mara da ke cikin ki zai fita. Idan ɗan ƙaramin cokali kika ɗiba kika zuba a nono ko koko kika sha, zai miki maganin basir. Shi yasa na ce ku riƙe sassaƙen ɓaure. Sassaƙen ɓauren nan, idan kika ɗebi cokali ɗaya babba, kika ɗauko citta da kanumfari, kika ɗauko mazar ƙwaila, siga, kika haɗa su guri ɗaya kika dafa, kina sha kamar shayi, wallahi kafin ki gama shan wannan haɗin da kika yi, za ki ga yadda ni'ima za ta riƙa sauka a jikinki. Abubuwa ne masu sauƙi. Sassaƙen garin ɓaure. Ki je kasuwa inda ake sai da saƙi-saƙi. Saƙi-saƙi, ki ce a baki sassaƙen ɓaure. Ki busar da shi, in busasshe ne ki daka shi ko ki kai a niƙa miki. Idan kuma kina buƙatar wanda muka haɗa mu muna da shi. Sai ki kira mu, za mu saida miki garin ɓauren, ke kuma ki je ki sana'anta shi, ko ki sha shi da nono maganin basir, ko ki sha shi da kanumfari maganin wankin ciki ki dafa, ko kuma ki haɗa masa kayan ƙanshi, mazar ƙwaila da citta da kanumfari da masoro, ki dafa shi kamar yadda ake dafa shayi, ki riƙa sha ki ga ikon Allah. Idan kina da buƙata sai ki kira mu, sai mu baki mu namu wanda muka daka muka haɗa. Idan kuma kina garuruwan nan namu na Hausawa, duk inda ke ko kudu kike.
Ko can ɓangaren kudu kike, kika ce kina son sassaƙen ɓaure, za a baki. Muna fatan za ku gwada. In an gada an ga yayi, a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.